To dan duniya ta haɗa ku wata musiba ce. To amma musibar da bawan Allah idan ya haƙuri zai samu nasara shine a ce addini ne ya haɗa ku. Saboda kana faɗin la ilaha illallah muhammadur rasulullah, mai mulki yake tsanaka, kana faɗin gaskiya ake tsanaka, ake so a dakatar da kai, ake so a rufe maka baki. To wannan darajar tafi. Amma ya kasance kwandala ce ta haɗa ku da mai mulki, to kaga wannan wata jarabawa ce ta duniya. To amma ya kasance a bisa kalmar la ilaha illallah, wannan kawo tafarki na annabawa. Sallam shi ma ya samu irin wannan a garin Makka sallallahu alaihi wasallam, yadda sanadidu Quraish, manya-manyan Quraishawa suka sanya shi a gaba, suke azabtar da waɗanda suka imani da shi, suke azabtar da su, suke wulaƙanta su, shi ma kansa ba su bashi ba. Daga shi Allah ya bashi dama ya hijira, man shekara 10 ya dawo muntasiran nasiran muzaffaran sallallahu alaihi wasallam. To Qur'ani a cike yake da waɗannan misalai. Duk mai wa'azi kada ya ji tsoron mai mulki, ransa baya hannunsa, lomar da Allah zai bashi ya sa a baki ba ta hannun mai mulki. Ba wanda ya sai ya baka ko ya hana ka, ko ya rayar da kai ko ya kashe ka sai Allah. To mai mulki ya riƙe wannan, shi ma kansa wanda yake wa'azi ya riƙe wannan. Sai dai ba a so wato mai wa'azi ya yi ta more, ya ci zarafin mai mulki. Mulkin na Allah ne bashi, qul illahumma malikal mulk. Ba ta da za a yi Allah ya ba mutum mulki sannan ka zo ka nuna shi ba kowa ba ne, shi ba shi da iko a kanka, in ya sa umarni ba kai ba. Kamar yanzu yadda za ka ga wani suna yi, kana ƙarƙashin mai mulki ka raina shi, ka wulaƙanta shi, ka zage shi, wannan ba daidai ba ne. Talaka ma kai masa ba zai baka ba, ballantana mai mulki. To yanzu halin da ake ciki a Nigeria ta kai idan mutum ya fara sukar wannan gwamnati sai ga an kama shi. Kamar wani bawan Allah da aka kama shi, aka yi masa zargin cewa ya ci kuɗi, wanda hakikanin gaskiya abubuwan da suka bayyana shine ma ke complain me yasa ake cin kuɗi sakaka, babu hujja babu dalili. To aka kama shi ana zargin sa. Kuma daga cikin abin da yake damuna a duk lokacin da aka kama irin wannan, sai shi alƙali ya amfani da mulkinsa ba tare da adalci ba. To daman so ake a wulaƙanta mutum, a wahalar da shi, a jigata shi don ya rufe bakinsa. Daga an zo an fara kitsin sama-sama sai kai wa alƙalin ce to ya ɗage. Kamata in ka ɗage shari'ar nan ka mai da mutum gidansa, sai a je a saka shi a kurkuku inda bai taɓa shiga ba, a cire masa hula, a cire masa takalmi, a cire masa tufafi, a sanya masa wani kaya na wulaƙanci. Sannan a bashi abincin da ba shi saba ci ba, ruwan da ba shi ya saba sha ba, ya hulɗa jama'ar da bai saba ganin su ba. Haka wannan bai dace da tsari ba. Shi yasa wannan shine mulki na ɗan adam, ba mulkin Ubangiji ba tabaraka wa ta'ala. A shari'ar musulunci ba a sa mutum a kurkuku har sai an kama shi da laifi, amma zargi ba hujja ba ce. Saboda haka idan mutum idza khafa sultan, ka ji tsoron wani mai mulki wanda Allah ya ɗaura masa har HOD na ofishinka, head of department, ko sarkin kasuwa Allah ga misali, ko mai gidanka a kamfanin da kake, kawai addu'a. Malam ya ce hadisi mai lamba 707, qala haddathana Muhammad bin Ubaid, shine Ibn Maimun al-Madani at-Tabban at-Taimi maulahu. Kuma ana iya samu ya kasance a wannan zamani irin wannan ribat, duk wata ƙofa, duk wata kafa, duk wata taga da za a yi shigar wa musulmi da musulunci a cuce shi, ka shiga wajen ka kare, ka shiga cikin ribat. Allah ya baka turanci, Allah ya baka larabci, Allah ya baka ilimi, Allah ya baka biro, ka iya rubutun biro, ko Allah ya baka ilimin banki, ko Allah ya baka ilimin technology na zamani wanda za a kare addinin Allah kuma kake karewa, to ka shiga cikin wannan ɓangare. Ba dole ba ne sai an ɗauko makami, an ɗauko takobi, an ɗauko bindiga za a yaƙi sannan ka tsaya a wajen. Saboda yaƙi ɗan yaudara ne. Yanzu ana yaƙan musulmi ba da kawai bindiga ba, ana yaƙan mu da social media, ana yaƙan mu da kayayyakin talla da ake muke gani a yanzu, ana yaƙan mu da abubuwa da yawa. Talaucin nan yaƙin mu ake da shi, da gangan aka samu da ƙaƙaba mana shi, da gangan aka kawo mana su Boko Haram da makamantansu, wanda kowa ya gani bayanan da yake yawo a yanzu cewa America ita ce take funding ɗin Boko Haram. Da mu muna cewa Faransa ce, to gashi ma ashe uwarsa ce ma take yi gabaki ɗaya, kuma ta yi ɗin ana yi, kuma har yanzu ana yi. To haka irin wannan jaraba ce ake mumini, kuma za ta iya tasiri a cikin ibadarsa. Mutumin da bai ci abinci ya ƙoshi ba, kabbara harama da waya ta mai ƙarfi, sai ga yayi ta irin silent ɗin nan, ba wanda zai ji sai shi.
Amma me zaka ce da mutumin da ya cika ciki ya ci tuwo malam, yana wani numfashi na daban, kabbara harama sai liman ya tsorata. So da ƙoshe yake, ya sallah a tsanake. Kalli azumi, sallah azhar da la'asar a jigashi ake yi, amma ana shan ruwa za ga malam akwai wani nishaɗi, har duba ake waye ya zo sau, waye bai zo ba. Amma sallah azhar da la'asar ba kowa ke da wannan nishaɗin. To lallai a bala'anci Allah ya jarba al'umma da talauci musifa ce, tana tasiri a cikin addinin su da rayuwarsu. To Allah ya mana maganin irin wannan musiba. Isa ibn Yunus ibn Abi Ishaq as-Sabi'i, dan uwan Isra'il, mutumin Kufa, ya zauna a garin Sham murabitan, thiqa ne ma'mun, thiqa ne yarjejje, an yadda da shi. Allah daukin sa shika ta 187, wani suka ce 191. Ashabu kutubus sunna sun rawaito masa. An al-A'mash, daga Imam A'mash Sulaiman bin Mihran al-Asadi al-Kahili, Abu Muhammad, mutumin Kufa. Al-A'mash ya shahara da al-A'mash, shine mutumin da yake da matsalar ido, yana gani kaɗan kaɗan amma hawa yana zubowa a idonsa saboda cutar ido. Yana gani kaɗan kaɗan. Akwai U'aimish, shine wanda yake da matsala mafi yawa fiye da al-A'mash. Thiqa ne, hafiz, ya san qira'at. Dan daga cikin malaman da suka ɗauki Allah ya ba su falala guda biyu, ga ilimin hadisi ga ilimin Qur'ani. Ware mutum ne mai tsantseni, mai gudun duniya. Sannan kana yudallis, yana yin tadlis. Allah kai mana afuwa. Daga tabaka ta biyar, Allah ɗauke sa shiga ta 148. Wani suka ce 148 a wajen wasu malaman, shine kauli mafi inganci insha Allah. Qala haddathana Thumama ibn Uqba, shine ibn Uqba al-Muhallimi, thiqa thiqa ne yarjajje. Imam Bukhari ya rawaito masa da wato Imam Nasa'i sun rawaito masa Thumama ibn Uqba. Qala sami'tu al-Harith ibn Suwaid, yaji al-Harith ibn Suwaid shine at-Taymi, Abu Aisha, mutumin Kufa, thiqa thabt. Yaqulu, yake cewa qala Abdullah bin Mas'ud, Abdullah dan Mas'ud daga cikin manya-manyan sabon manyan sallam wanda suka yi gaggawa shiga addinin musulunci, wanda shine wanda aka saukar da Suratul Rahman ji ɗaya yi mata ya haddace ta, ya dire ta a garin Makka. Da ya dire wa Qurayshawa ita, suka haushi da duka suka sumar da shi, bai farfado ba sai da ya ji sanyin asuba. Shine Abdullahi bin Mas'ud. Ya kasance mutum ba mutum ne mai girma ba, ba shi da tsawo kuma ba shi da wato kiba, mutum ne ramamme, bawan Allah, amma sai Allah ba shi ilimin tafsiri. Yake cewa idza kana ala ahadikum imam, idan ya kasance ɗaya daga cikin ku yana da shugaba, ya ce imam, kada ka ɗauka limamin sallah ake nufi. Ake to limamin sallah ma ashe yana yi, limamin sallah ba ruwansa, shi zai kabbara ku bi shi, ya sallame a sallame. Liman duk koda yana jin haushinka ba zai kawo rigimarsa cikin sallah ba, saboda sallah ta Allah ce. To amma nan ana nufin shugaba wanda a rayuwarsa da rayuwarka ta haɗu, dole sai ka shiga tafarkinsa. In ma ku haɗu, in ma ba ku haɗu ba dai zaka ji umarninsa, zaka ji haninsa, zaka ji an ce yayi kaza, ya sa kaza, ya hana kaza, kana so ko baka so. Kaga wannan jarabawa ce. To idan ya kasance ɗaya daga cikin ku yana da shugaba, ya khafu taghatrusahu, yana tsoron wato ghatrasa tasa, shine girman kansa da fushinsa da rowarsa. Saboda asali shugaba mai bayarwa ne. Shugaba so ake bayar, ya ba talakawa, ya sarka, ya kyauta, shi ke da baitul mali. Idan an ji jihadi aka samu ganima tana hannunsa mafi yawa. To kamata ya zama mai bayarwa. To ya kasance wannan shugaban baya son ka, zai ba kowa ya hana ka, ka samu ka sa kanka cikin tasu da tashin hankali. Zai zo ya gaisa da kowa, ya murmushi, in ya ganka ya haɗa rai. Ka san gidanka ma sai da Allah yi, sai a tashe ka. Kawai da mutanen da suke yi, kai mutum sai a aike shi da Kano ya tafi ya nausa kudu, kan ya dawo an baje gidan. Bala'i kan bala'i kenan. Dama in ya tafi din ma da wuya ya dawo. To in ko ya kuskure ya dawo ma babu gidansa, ko ya tadda wani babban hakimi ne a gidan, ba yadda zai. An sha yin irin wannan kala kala, gonarsa sai labari, gidansa an kwashi. Lokacin da abin ya sake lalacewa kuma matansa da 'ya'yansa ma a jefar da su su zama bayi, a sayarwa turawa. Allah shirka kaninmu, Allah musu afuwa, amma an yi abin da ba shi da daɗi. To in ka samu irin wannan shugaba, kana tsoron girman kansa da fushinsa, kada ya tsane ka, Da rowarsa, aw zulmahu, ko kana jin tsoron zaluncinsa, kawai zaluncinsa ya hau kanka. To falyaqul, mutum sai ya ce, sai faɗi wannan addu'a. Ya ce Allahumma, ya Allah, rabbis samawati sab, ya Allah kai ne ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kai ne ubangijin al'arshi mai girma. Wato kai wa Allah bambadanci, ka yabe shi. Allah ya san a yabe shi. Shi yasa a cikin Fatiha farkon abin da ya fara aka fara magana, alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya san godiya, a yabe shi, saboda yayi dole ka yabe shi. In ka ƙi yabansa kuma zaka samu narkon azaba da kuma tasku daga gare shi. Lalle ka gode wa Allah. Shi yasa mutumin da baya gode mutane ba zai gode wa Allah ba, wanda baya gode Allah ba zai gode mutane ba. Haka tafiyar take. To mutum ya gode wa Allah a bisa ni'imar da ya masa, ni'matul Islam, ni'matul khalq, halitta da Allah ya mana, ya sa musulmi, ya baka numfashi, ya baka iyaye, ya baka masoya. Duk da talaucin da muke fama da shi, amma alhamdulillah, Allah mu gode maka. Saboda kafa wani suka ce da an zo magana arziki da dukiya da mulki, kada kalli na saman ka, ka kalli na ƙasan ka, ba kafi. Idan an zo hanyar shiga aljanna da hadda alqur'ani da qiyamul layl da azumi, to ka kalli na saman ka, waye fi ka, sai ƙoƙari ka kamo shi. Saboda inda ake gaggawa, ake musabaka, ake rigege ne, hanyar shiga aljanna ce, ba ta duniya ba. Wasabiqu ila maghfiratin min rabbikum, ai musabaqa, ai rigege ne, ka riga na riga ka, haka ake so. Amma ya kasance a hanyar Allah ba ma rigege ne, sai a hanyar duniya, duniyar da ba tamu bace, aro aka ba mu, ba da ita muka zo ba, za mu tabbata. Sai ka ce bacin kaya ba Allah shine rabbus samawati sab'a, ubangijin sammai bakwai, wa rabbul arshil azim, kuma ubangijin al'arshi mai girma. To sai ka zo jan addu'a, kulli jaran, ya Allah ka kasance gare ni mujiran, wato mai kariya, protector. Asalin kalmar jiwar shine mutumin da yake kusa da kai, jar ɗinka, makwabcinka. Makwabcinka duk abin da zai faru, asalin makwabci mai kare ka ne. Duk abin da zai faru makwabcinka ya gani, ba zai bari ya taɓa iyalanka ba, ya taɓa ƴaƴanka, ya taɓa dukiyarka. Kai ma haka, ba wani abu yanzu ne abu ya lalace, sai annoba ta zo, musiba ta zo, makwabci yana gani ya shiru. Lokacin da barayi suka addabi mutane a garin nan, sai ka ji ana harbi, sai ga mutum ya ɗauki bargo ya sake rufe kansa. Me kun ya hau kan soro ya kabbara, barayi a gidan wani, kowa ya fito, shi a harbe shi din yayi shahada. Amma sai ga mutum yayi lum, yayi shiru, sai an gama abin da aka gama sannan ya fito, ce sun tafi, a ce sun tafi, sai ya fito. To ga irin wannan ba a kyauta ba. To nan kulli jaran, ka zama mai kare ni, wanda ke tare da ni ko da yaushe. Lokacin da kake buƙatar Allah, Allah yana nan tare da kai. Allah kare mu. Kulli jaran min fulan ibn fulan, ka ambaci sunansa, ka kare ni daga farmakin sharrin mulakanci, tozarta daga wane dan wane. To wannan bai halatta kai cikin jama'a ba. An tara ka, malam ustazu, kai mana addu'a ran ɗaurin aure ko na abu, ka kawo wannan addu'ar cikin jama'a. A kada ka kawo wannan, sirri tsakaninka da Ubangiji. Imma a cikin sallah kai, imma ka tashi cikin dare kai addu'ar, to wannan ake so. Amma kai cikin jama'a mutane su ji, shi ma ya ji labarin cewa kana masa addu'a bakarara ta tashin hankali. To hakika ko da ya yafe maka bai yafe ba, ko da ba zai manta ba. Min fulan ibn fulan wa ahzabihi. Nan Ahzab wato kungiyarsa, akwai mai fadawa, akwai mai dakaru, in ya fito suna bin sa, su suke hana a gan shi. Eh, aka ce ba a samun mummunan sarki sai ga mugun bafade, mugun sarki, mugun bafade. Wani sa'in sarkin baya zama haka sai bafadin ya dora shi akan hanya. Su suka san rayuwa, su suka san jama'a, sai su dora shi akai sai bi. Wani kuma daman da kayansa dacewa akai, bafadan mugu, shi ma sarkin mugu, sai a tafi tare. Za mu je ce ta tarar da mu je mu, suka ce wafaqa suqutul julusa, faɗuwa ta daidai da zama, haka suke faɗa. To Allah kiyaye. To baka bari shi kadai ba, saboda ba shi kadai yake muguntar ba, ba shi kadai tsane ka ba, har da mutanensa. Wa ahzabihi min khala'iqihi ko min khala'iqik, Daga cikin halittarka ya Allah, duk wanda suke bin tafarki irin nasa daga cikin halittarka. An yafruta alayya ahadun minhum, dan kada wani ya afkan mun, ya mun wato katobara, shine ifrat, katobara a cikin rayuwarka, katobara a cikin dukiyarka, ya shiga cikin haddinka wanda bai kamata ya shiga maka ba, ya maka zalunci, ya sa ka fada cikin sabon Allah. To wannan katobarar ana yin ta kamar yadda nake faɗa a yanzu, halin da muke ciki, mutum zai iya faɗawa cikin sabon Allah saboda aikin wani, aikin wani. Yanzu kawai da nan na ji labarin an tare hanya, ana kama motocin mutane, ana duba takardu. Wani garin ya gudu, ya bi wani layi, ya je faɗa cikin rami, ya buge wani. War babu takardu. To takardun za a ji, takardun mota za ka je ka gyara, ko kuma man da za ka zuba a cikin motar, mota ta tafi, ko kuma inda za ka je ka samu abin da za ka samu ka bai iyalanka, da me za ka ji? Abubuwa da yawa. To sai ga wani masifar ta ja mutum ya faɗa inda bai dace ba. An yafruta alayya ahadun minhum aw yatgha, ko kuma ya min tsagawa, girman kai, ya maka kallon hadarin kaji, kana wajen ka zo za ka gaisa da shi, ko ma bai san ma ka zo ba, wani ne a bai san da shi ba, ko kallon ka ba zai ba, ya gaisa da kowa ya tsallake ka, ya wulaƙanta gaban jama'a. A ce mai mulki wani bai gaisa da wani ba, subhanallah. Duk da cewa ba komai ba ne, kada gaisa mana. Annabi ne shi? Zai baka aljanna ne? Me zai baka? Ba wanda zai maka. Iyaka ce zaman lafiya. Shi suka ce yawan gaisawa yawwa ya fi yawan faɗa. To shi yasa kawai kake so ka gaisa da shi, amma tunda baya so a gaisa shikenan, lakum dinukum waliya din, ya gaba. Yace azza jaruka, nan ya yabi Ubangiji. Wato azza jaruka ya Allah, duk wanda ka kare shi to mutum ya ɗaukaka. Duk mutumin da Allah shine nan protector ɗinsa, mai gadinsa, mai kulawa da shi, to mutumin nan ya ɗaukaka, shi ya tsira. Waye sai taɓa ka? Allah nake kare ka. Babu, babu. Su faɗi mai za su faɗa, su kai kurkuku, su sa a dake ka, duk kar ka damu. Magabata na ƙwarai an musa irin wannan kala kala, sai dai ya zama alkhairi gare su. Imam Malik an zo an dake shi akan fatawar da ya bayar, hukuncin mutumin da ya saki matarsa a bisa dole. Shin sakin yayi? Yace saki bai ba. Ya kafa hujja da wani hadisi mursali, laysa ala mustakrahin talaq. Da mutumin da aka masa tilas, ko da mahaifiya ce ta ce wane saki matarka, kaki ko ka saka a bisa dole, saki bai ba. Balanta ka ga wuka, kaga daman ba so kake ba. Kaga bindiga, daman ba so kake ba. Aka dake ka liƙis, mutum ya suma ya farfado, aka ce sake ta, ce ya saka, kaga bisa dole kenan. To wannan sakin bai ba. In ka farfado ka je ka ɗauko matarka. Allah kiyaye. Saboda haka to idan Allah ya kare ka shikenan. Imam Malik aka dake shi akan wannan hadisi, aka ce daina ba da fatawa, ce ba zai daina ba da fatawa akan hadisin Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai dai a yadda za. Aka dake shi har sai da hannunsa ya kobe. Imam Ahmad bin Hanbal mun ga shi ma an dake shi akan magana khalqul Qur'an. Aka dake shi har sai da ya samu internal bleeding. Aka ce wannan ciwon da ya samu na ciki shine har ya kashe shi. Amma gashi muna ambatansa da alkhairi, muna ambatan Imam Malik da alkhairi, saboda me? Sun riƙe gaskiya, an dake su amma Allah ya kare su. To duk wanda Allah ya kare, mutumin nan ya ɗaukaka, ya samu ƙarfi, ya samu galaba, ya samu sharafi. Duk kaidin mutum da zaluncinsa bai taɓa shi ba. Wa jalla sana'uka, ya Allah ya banka ya zama jalal, ya zama abin girmamawa, ya zama abin ɗaukaka. Wala ilaha illa anta, ba wani Ubangiji na hakika da ya cancanta abauta masa sai kai. Kaga ka fara da bambadanci, ka kare da wala ilaha illa anta. Ka fara da faɗin Allahumma rabbus samawati rabbul arshil azim, yabo kai wa Allah kai bai ka kare kuma da yabo, ka sanya addu'a ka tsakiya. Wannan sirri ne na iya addu'a. Shi yasa za ga wani ce yayi addu'a, yayi addu'a, shiru, baka samu sirrin addu'a ba. Kawai sakin addu'a kake ta tafi, me kwanta ya sama sai ta dawo U-turn, irin U-turn round about ɗin nan, ta wuce ga a hanya. Ka tura ta gabas, ta tafi yamma.
Sai mutum ya samu sirrin addu'a. Yasa akwai auqatul mustajaba da'awat, lokutan da ake amsa addu'o'in bawa. Akwai lokutan da aka fi amsa, akwai lokacin da kuma ana amsa amma ba kaman wancan ba. To bawan Allah mai wayo ya ƙoƙari samu wannan lokacin, ya ga nemanci lokuta. Daga cikin sa a gurguje akwai ranar Juma'a, akhir sa'atin min yawmil Juma'a, last hour ta ranar Juma'a. Za ga masu wazifa sun samu wannan lokacin. Shi ko yana nan da dogon gemun sa, shi Ahlus sunna, ba wazifar, ba addu'ar, ba salatin annabi, yana nan yana ta surutu a bakin titi. Wannan addu'a yayi ta tafi masa alkhairin duniya da abin da ke ciki. Ka samu awa ta ƙarshe bayan la'asar ta ranar Juma'a ka gani kafin ran ta faɗi, ka dinga zuba addu'o'inka, ka ga me Allah zai maka. Mutane da dama sun jarraba wani sun samu alkhairi a rayuwarsu. Da talaka ne fitik, bashi da komai, bashi da sana'a, amma ya dage da wannan addu'ar, wallahi Allah fitar da shi. Akwai su da dama. Da sai ya tambaya, ya fi ƙarfin ya tambaya, sai dai a tambaye shi. Sannan yankin dare na uku na ƙarshe, mutane suna bacci lokacin da wani suke round, wato round na uku a bacci, wani na biyar, na shida, suke wani juyi mai daɗi. Kai ka tashi ka bar katifar taka, ka bar bargon naka, ka yi alwala, ka yi raka'a biyu, ka yi wuturi ɗaya, ka buga addu'a. Lokacin da ruwa yake sauka, rahama Allah tana sauka, an buɗe ƙofar sama. Mai azumi lokacin shan ruwansa, da mai azumi idan yana azumi, Allah na amsa addu'arsa. Da matafiyi daga nan zaka tafi wani guri, dinga zuba addu'a kana tafiya. Wanda aka zalunce shi, wa ba dukkanin mu an zalunce mu, ko ba haka ba? Masu mulki sun zalunce mu, kuma suna kan zaluntar mu, Allah ya shirye su. To mutum yayi addu'a, ya Allah, an zalunce mu kan guri kaza, rayuwar nan a bisa dole muke yin ta, komai ya fi ƙarfin mu, ya Allah ka shigo mana cikin lamarin mu. Allah zai amsa maka. A sallam yake ittaqu da'watal mazlum, ku ji tsoron addu'ar wanda Allah ya zalunta. Allah ya jarrabe shi aka zalunce shi, saboda addu'ar wanda aka zalunta tsakaninta da Ubangiji babu hijabi. To irin wannan mutum ya dage ya irin wannan addu'a, sai ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya amsa masa. Allah ka amsa mana. Hadisi na gaba, hadisi mai lamba 708. قال حدثنا أبو نعيم شين الفضل بن دكين الكوفي، متم كوفي، التيمي مولاهم الأحول، mai ido ɗaya ko idansa harar garke, al-mula'i, wanda ya shahara da alkunyarsa shine Abu Nu'aym, thiqa ne thabt, daga cikin malaman da suke manya-manyan malaman Imamu al-Bukhari. Qala haddathana Yunus shine Ibn Yazid al-Aili, wato Ibn Yazid ibn Najad al-Aili, Abu Yazid maula ala Abi Sufyan, thiqa ne. Sai ya kasance idan ya rawaito ruwaya daga wajen malaminsa Imam Zuhri, yana dan kuskure kaɗan. Eh, yana dan kuskure, wahami kaɗan. Idan kuma ya rawaito daga wani Zuhri, yana kuskure. To wannan daga cikin irin takwara ne na ko set ne na Imam Malik ibn Anas, Imam Darul Hijra, shine Yunus da Ma'mar ibn Rashid da makamantansu. Tabaqarsa ɗaya. Al-Minhal ibn Amr shine Al-Asadi maulahum Kufi, mutumin Kufa, saduqu ne, rubbama wahim, taye wahami, amma ba ko da yaushe ba. Qala haddathani Sa'id bin Jubair, daga Sa'id bin Jubair, daga cikin manyan-manyan tabi'awa masu daraja, wanda yana daga cikin wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe su. Aka ce shine ƙarshen wanda Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi daga cikin masu daraja, masu shuhura cikin tabi'awa. A ce Hajjaj har ya mutu yana ganin sa a cikin zuciyarsa, wanda ya zalunci shi. Wannan bawan Allah Sa'id bin Jubair mutum ne mai gudun duniya, mai tsoron Allah, mai kiyamul laili, mai azumi. Shi zaka guji mai kiyamul laili. Mutumin da ka ji labari na kiyamul laili, ba kai ba cutarsa. Mutum mai yawan azumi, ba kai ba cutarsa. Mutum mai yawan tilawa, ba kai ba cutarsa. Mutum mai yawan salatin annabi, ba kai ba cutarsa. Wannan ba ana nufin cewa ka sami mai zunubi ka cuce shi ba ne, amma shi wato shi wannan mai bakin in ka kuskura ya taba ka da addu'a, wallahi mutum shikenan. Saboda shi mai zunubi ba shi da makaman addu'ar, ba da sirrin da sauƙi. Amma wannan yake da makaman addu'a, wallahi ya taba ka, rayuwar mutum gaba ki sai ta bashi.
Shi yasa mutum ya kasance kullum ya kasance shi aka cuta ba shi cuta ba. A kul kai hannu duka, a kul ka sa baki akan zagi, aibantawa, gulma, haɗa rikici, ba ruwanka. A yi maka kai shiru, a dake ka kai haƙura, a ƙwace kayanka ka bawa Allah. To wannan su shiga cikin aljanna cikin sauƙi. Amma wanda zai kare can ya ɗauko hakkin jama'a, ya ɗauko can, ya ɗauko duk a kansa, nauyin ya masa yawa, ina zai je? Wani ce sai jahannama. Allah ya kiyashe mu, Allah ka mana afuwa. Wannan bawan Allah Sa'id bin Jubair, mutumin Kufa, ya zauna a Kufa, thiqa ne, thabtun, faqih, mai fiqihu, mai ilimin addini. Ruwayarsa daga Nana Aisha da Abi Musa al-Ash'ari dukkaninsu mursala ce, bi ma'ana bai ga Nana Aisha bai ga Abu Musa al-Ash'ari ba. To da ya gani sai a ce ruwayar muttasila ce. Allah ɗauke sa a shekara ta 95. Wani suka ce bai cika ma shekara 50 ba a duniya, kaga matashi ne, bai cika shekara 50 ba a duniya, Hajjaj bin Yusuf ya kashe shi. Allah ya ba shi shahada. Daga cikin ɗaliban Abdullahi dan Abbas ya ce daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce, idza ataita sultanan, ya ce idan wata rana ka zo wajen sultani ma'abocin mulki, muhiban, wanda yake mai kwarjini mai ban tsoro, wanda mutane suke tsoronsa, suke tsoron bakinsa, suke tsoron hannunsa, suke tsoron abin da zai iya yi. Akwai masu mulkin da zai ce ai ya ba wa ne fili a cikin jama'a, a ba wa ne fili, sai kai ta jira malam takardar ba ta zo ba, kuma kai ƙoƙari ka sake koma, ba dama ka sake koma, ba labari. Amma gaban jama'a ya faɗa ya bayar, mutane sun rubuta an baka, talaka su zo su bi ka, kai ka baka samu komai ba. To mutumin da yake da irin wannan, kaga mai mulki ne mai zalunci. Sannan naka ma ya kwaci ko ya maka rusau ba tare da haƙƙi ba. Idan aka yi rusau tare da haƙƙi babu laifi. Kai gini akan hanya, hanyar ruwa, kai gini a filin jama'a, filin marayu. Yanzu in ka ji rikicin da ake rikice-rikice kala-kala akan filin marayu, sai ka ga fili ɗaya mutane bakwai a kansa, an sayar wannan, an sayar wannan, an sayar. Shi za wani ke cewa shi daga cikin sana'ar da baya so ita a duniya shine dillanci. Saboda ba cewa ne dillali mutumin banza ba ne, amma mafi yawan dillalai za gansu babu Allah tare su. Kawai me suke so? Ya kuluna amwalan nasi bil badili, sai a cin dukiyar mutane da bata da zalunci. To mutumin da zaka hada shi dan Allah ya yafe maka wannan la'adar da ake barwa sai kaɗan. Kuma babban aibi mutum ya dogara da wannan rayuwa, ita ce rayuwarsa, ita ke ci da iyalansa, ke ci da 'ya'yansa, akan abin da yake ba daidai ba, akan abin da yake na haram ko na zalunci. To tur da irin wannan sana'a, Allah ka ba mu sana'a mai albarka. Amma akwai dillalai na Allah wanda wallahi kana bin sa ungo ungo la'ada yan shi a'a ba kuma ungo ana bin sa sai an kai masa gida, saboda mutumin Allah ne. Zai zo kula da abin yayi yadda za a yi a samu shi taimako ke taimako. Ana son mutum mai taimako, ya warware mutane matsalolinsu, ya sauke mutane al'amuransu. Wannan bawan Allah kenan, waliyi. Da ma a ce irinsu muke da su. Allah ƙara mana irinsu. To dan mutum ya zo wajen sultani mai mulki, shugaba wanda ake tsoronsa, ta khafu an yasqu bika, kana tsoro kada ya carab ya kama ka, ko zaluncinsa ya taɓa ka, ko muguntarsa ta hau kanka. Faƙul, sai ka ce Allahu akbar. Faɗin Allahu akbar ga wanda ya san sirrin Allahu akbar, yujaddidul iman, tana jaddada imani, tana ƙarfafa zuciya, tana sa kowanne abu ya faɗi a gabanka sai Allah. Duk wani mai mulki, duk wani mai ƙarfi ya faɗi zuwa Allahu akbar, wato Allahu akbaru minhu. Allah ya bi ƙarfinsa, Allah ya girmama a kansa. To baka ji tsoron komai ba, ba abin da zai fusata ka, ba abin da zai razana ka, saboda ka ce Allahu akbar. Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Allah shi fi izza ga halittarsa gabaki ɗaya, izza da buwaya. Za ka ana ce wani Aziz Lasisi.
Irin wannan Yarba ne suke sa don in samu falalar wannan suna. Mece ce izza? Wani kwarjini, kallonsa, maganarsa ta ishi komai. Ana faɗan sunansa sai ga an aikata abubuwa. A wane ne, wane ne, wane. Saboda izzarsa. Wani kuma baya da kwarjini sai ya zo, in ya zo fa sai a bar abin da yake. Wani ɗin bai zo ba, sunansa kawai za a ambata sai ga abubuwa suna tafiya, suna execute. Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Allahu a'azzu bima akhafu. Allah ya shi buwaya cikin abin da nake tsoro, wa ahdharu, cikin abin da nake kiyayewa kada na fada ciki ko kada ya same ni. Wa a'udhu billahi alladhi la ilaha illa hu. Ina neman tsari daga wajen Allah wanda fa Allah nan shine ba wani ubangiji da ya cancanta abota masa sai shi. Al-mumsiku shine wanda ya riƙe as-samawati sab, ya riƙe, ya riko kam kasammai bakwai gaba ki ɗaya. Allah ce yawma natwi as-samaa ka tayyi sijil kutub, ran da muke za mu nannade sama kamar yadda ake nannade takardu. Allah zai riƙe saman bakwai da hannun damansa da ƙasan bakwai. Yace anal jabbaru, anal qahharu, anal malik. Yace ina masu mulki, ainal mutakabbiruna, ina masu girman kai a duniya. Ba wanda ya sai magana. Dama shi halatta ya halatta kuma ya damƙe abubuwansa a hannunsa. Al-mumsiku samawati sab'a shine wanda zai yake riko da sammai bakwai gabaki ɗaya. Sannan ya ce an yaq'ana alal ardi aw an yat'ana alal ardi. Wannan lafazi ya qan'an, wato kada ya kasance mutum ya yi cuta a ban ƙasa, wato da wani hukunci da iko wanda ikon ba nasa ba ne. An yaqa'na alal ardi, ko kuma su faɗo mina suquti, saman bakwai inda ta faɗo ƙasa. To Allah shine ya ɗauka ƙasa ko ya ɗauka sama bi ghairi amadin tarawnaha, wanda babu al'amuri da muke gani. Wake ɗauke wannan? Babu. Dan duci gaban zamani ba wanda yake ɗauke maka gida babu fila, ba zai yiwu ba. Har yanzu ci gaban bature bai kai wannan. To har yanzu ya zama darasi ga 'yan baya. Allah shine kaɗai ya ɗaga sama ita kaɗai ga ta nan bi ghairi amadin tarawnaha. To Allah zai riƙe sammai bakwai dan kada su faɗo akan ƙasa. In suka faɗo me zai faru? Komai ya ruguje. Da faɗin sa kun fa yakun kuma yake kasancewa. Ba sa tsayawa a bisa wannan tsari sai da izinin Ubangiji, illa bi izni. Min sharri abdika fulan. Allah ka kiyashe ni, ina neman aluzu, shine a'udhu, aluzu, ina neman altaji'u, ina neman mafaka daga gare ka ya Allah. Min sharri abdika fulan, daga sharrin bawanka wani. Ya halitta ka faɗi sunansa. Yasa an ce kar ka zo sallar tarawih kana jan jama'a kai musu wannan addu'ar. To da an faɗa an san da wanda kake. Ko da ya ruguza maka gida, ko da ya kore ka. Wannan kai da Allah a ɗaki a gida, ko a masallaci ba wanda yake. Wa junudihi, da sojojinsa, wa atba'ihi, da mabiyansa, wa ashiya'ihi, da masoyansa. Ko duk inda ka samu shugaba yana da irin wannan, yana da sojoji, yana da dakare, yana da masoya, yana da ƴan kanzagi, yana da protocol. Akwai pilot ƴan gaba, akwai ƴan escort a bayansa, sunan su buɗe wannan su maki. Akwai ƴan lufudi, ƴan sarki ya taho su baje jama'a kawai. Wanda taɓa ganin hawan sarki ya sani. Kawai waje ya matse mana sai su zo sai su buɗe jama'a. Nawa ne suka kakkare, nawa ne suka ji ciwo kala kala. Kuma shikenan bilis magana ta wuce. Allah kiyaye. Yace minal jinni wal ins, daga cikin sharrin bayanka minal jinni wal insi, daga cikin aljanu da mutane. Ko da akwai wanda yake neman mutum da sharri daga cikin aljani baka san shi ba. Akwai aljanan da yana nan yana daku a madakata, yana jiran ka, jira yake kai wani kuskure carab ya kama mutum. Ya sai ga mutum kamar Nutsatse. Amma in ya kwanta baya iya baccin kirki. To da mafarkai yana ta mafarki marar daɗi. Ya gan shi yana sama, ya gan shi ana binsa, kura tana binsa, maciji na binsa, ko kare na binsa, ko ta magi baka ta dame shi. Wani baya faɗa. An tura masa aljani saboda sana'arsa, saboda aikinsa, saboda shi mutumin arziki ne. Sai Allah ya jarabe shi. Allah kare mu. Wal ins, ko dan adam. Wani kuna gaisa da shi, wani ba ku gaisa da shi, wani kuna mutunci da shi, wani ba ku mutunci, amma yana nan ya sanya ka a gaba. To ke sa ga bayan ka. Dan kwalliyar da kake kana fitowa kana kafa hula ka daina. Kullun ka fita ka dawo, ashe ma akwai inda zaka je, shi kuma ba inda zai je. To baya so ka je. Yana nan. Da matarka ɗaya, me yasa ka yi aure? Matanka biyu, me yasa kake da mata biyu? Ka haihu, me yasa zaka haihu? To sai ya zo ma wajen wanda ma bai auren ba, me yasa kake zaune baka yi aure ma tukunna? Me yasa kake makaranta? Me yasa kake sana'a? Me yasa bai ganka a kwance ba? Me yasa bai ji labarin ka mutu ba? Subhanallah. To yana nan. Allah kare mu. Allahumma kulli jaran min sharrihim. Ya Allah, ka zama makari mai kariya gare ni daga sharrinsu. Daga sharrinsu. Na jin labarai irin wannan ko ya sani. Mutum yana cikin rana ka ɗauko shi. Yasa ni yanzu na ga mutum ma a cikin hanyar mota ya haka ba na tsaya. To an sha mu. Ka je ka ɗauko malam kawai ka je a ce malam ustazuwa ne an yi shi da nafin ɗinsa. Mai zafi? Isa ka ɗaga hannu, salamu alaikum, salaman salama, kai gaba. Mota ta mutu, taya ta sace. Shi dai na kafa dai yana nan ya taimaka masa, amma kai na mota na babur bakonka. Wannan ba cewa ake kada ka taimaka ba, halin mutanenmu ne na yau. Abin takaici kwanan nan ina ganin mutane kala-kala sababbi a unguwanninmu. Ba mu san su ba. Mu mun san Kano ba a cika kidnapping sosai ba, har da za a zo a cika mana unguwa. Ba korar jama'a muke ba, amma ya kamata duk wani zo unguwar mu san wane ne kai, daga ina ka zo. Akwai informants masu ba da labari. Dan gidan Alhaji wane, ai Alhaji wane akwai kuɗi. In ma baya da kuɗin, dangin suna da kuɗi. Haka bala'in dai sai an kagawa mutum bala'in sharri dole. Kuma yanzu sun ya kai ma halin da ake ciki, wanda aka sace shi da Kano aka kai shi Jigawan nan. Kai yanzu kai in an kama mutum ma ba a sakin sa, kashewa ake, ko da an ba da kuɗin ba. Asara biyu, ga cire rai ga sata kuɗi. To amma mu ne muke sakaci. Muna ganin baƙi a unguwarmu ba ma tambayar su daga ina kake ne, ga wani gari aka zo, mai unguwa, manyan unguwa su kula su waye wa'annan. A tabbatar da su. Idan akwai suspicion a kansu a gaya hukuma dan mutum ya kare kansa. To Allahumma kulli jaran min sharrihim, ya Allah ka zama mai kariya gare ni daga sharrinsu. Jalla sana'uk, yabanka ya girmama ya ɗaukaka, wa azza jaruka, kariyarka da katangar da kai mun Allah ta ɗaukaka ta buwaya. Wa tabaraka ismuka, sunanka ya brinkinta wajen albarka. Wala ilaha ghairuk, ba wani ubangiji sai kai. Ka tabbatar da wahadaniya, kaɗaitaka ta ubangiji. Ka fara da yabo, ka ƙare da yabo. Mutum ya faɗa sau uku. To mutum ya faɗi wannan addu'a, insha Allah Allah zai masa maganin sharrin makiya da sharrin mai mulki. Mulki ya danganta ko ne irin mulki ne. Yasa wani bawan Allah ma ba ruwansa da zuwa fada, ba ruwansa da zuwa ma wajen shaida kwatar manyan gari, ba ruwansa. Kawai rayuwarsa shikenan. Wannan kuma Allah ya ɗora masa rayuwar shi, in bai ji ya ga manyan gari ba baya jin daɗi. Haka yake, baya hulɗa da manya. Ai shi gani ke kaman baya da rai, kaman ya mutu. To shi ɗora kansa, ba Allah ya ɗora masa. Allah kai mana afuwa. Wannan hadisi Ibn Abi Shayba ya rawaito shi da Imam Tabarani a cikin Mu'jam al-Kabir. Sannan ya zo a cikin Hilyatul Awliya na Abi Nu'aym, Imam al-Baihaqi a cikin Da'awat. Hadisi ne wanda yake ingantacce insha Allah. Hadisi na gaba mai lamba 709 shine hadisin da bai inganta ba. To amma kuma mutum zai iya yin sa, zai iya karanta addu'ar ba tare da jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine tsarin da malamai suka bayar. Ita addu'a wacce take ma'sura, an rawaito daga ma'aiki sallam, ba a so ka ce addu'a na sallam ne ya faɗe ta in baka san ingancinta ba. Sallam ba a jingina masa abin da yake fabricated, na ƙage, na ƙarya, wanda bai inganta ba. Mu ma a rayuwar ba ma son abu na fake, ba ma son abu na ƙarya. Ga ₦1000 ta ƙarya, ga ta gaske, mutum baya son ta ƙaryar. To me yasa annabi mu za mu jingina masa abin da ke ba haka ba? To amma idan ya kasance hadisin bai inganta ba, addu'ar kuma ba ta da matsala, to ya halatta kai addu'ar kawai a karan kanka, amma ba da ka jingina ta ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Hadisi mai lamba 709. قال حدثنا موسى شين ابن إسماعيل المنقري أبو سلمة التبوذكي. Ya shahada alkunyarsa wannan bawan Allah Abu Salama, da kuma sunansa shine Musa ibn Ismail, thiqatun thabt min sigar tasi'a, daga cikin malaman Imamu Al-Bukhari, Allah da kinsa a shekara ta 223. قال حدثنا سكين ابن عبد العزيز ابن قيس. Akwai Sakina, sunan mace ce. To wannan kuma Sukainu, wato tasgiri ne na Sakin. To Sukain wato shine ƴar ƙaramar nutsuwa, saboda wani sa'in suna idan yabo yayi yawa ba ma'ana da yawa. Kamar ka ce da mutum fa'iq, mai fa'iq ya fi kowa, ko ka sanya wa yarka fa'iqa ta fi kowa, to kuma sai mai in ta fi kowa? Ka san ƙarya ne, ba ta fi kowa ba.
Kenan ana akwai bambanci tsakanin fasika da kuma wannan ke.
Fa'iqa.
Eh, da kuma fasika da bambanci.
Eh, akwai bambanci mana. Ita fa'iqa min al-fawaq, wato muwafaqa akan komai, komai daidai take. Kamar ka ce da mutum jamal, kyawu, shi ma madah, yabo ne yayi yawa. To malamai suke cewa kar ka yawa yaban mutum da yawa, saboda zai je inda ba a so, sai a kawo masa tasgiri. Mai tasgiri? A saggara shi, sai ka rage sunan kalmar. To in ka ce da wane sakina, nutsuwar gaba ki ɗaya, to sai ka ce sukain. To sukain ka rage, wanda nutsuwa gaba ki ɗaya ba mutum nutsuwa gaba ki ɗaya ba zai yiwu ba. To wannan bawan Allah Sukain ibn Abdulaziz ibn Qais Al-Abdi Al-Attar, yana sai da turare, Al-Attar, mutumin Basra, saduqun yarwi an du'afa. Wannan shine matsalar wannan hadisi, yana rawaito hadisi daga raunana. Allah shi dai shi, Allah masa afuwa ya mana afuwa. Akhbarani abi, ya ce babansa ya faɗa masa. Wane ne babansa? Shine Abdulaziz ibn Qais, shi ko majhuli ne, bisa hadisin bai inganta ba. Shi dan yana rawaitowa daga wajen raunanan mutane, ko babansa kuma ba a san shi ba. To yasa hadisin yake Imam Albani ya za'afa shi, sannan kuma duk hanyar da ya zo la ya taqawwa, bai samu ƙarfi ba. Amma me yake faɗa? Yace daga Abdullahi dan Abbas, haddathahu, ya ba babansa labari, shine Abdulaziz, kala ya ce man nazala bihi ham, duk wanda damuwa ta sauka gare shi, aw gham, ko kuma abin da zai zo ya riske shi bai zo ba. Alham shine abin da kaji labari an yi jiya ya dame ka. Gham abin da kuma zai zo nan gaba kake dakonsa, kake shirin ya zo zaka fuskanci shi, amma kake cikin fargaba da damuwa. Aw karb, ko kuma matsaloli, rikice-rikice, hautsini, fada, zage zage in zaga, musiba, shine karb. Aw khafa min sultan, kuka ji tsoron shugaba, ko shugaban da ya sa kan ya sanya ka a gaba sai ga bayanka. To fada'a bi haula usujiba la, mutum yayi addu'a da wayannan addu'o'i za a amsa masa. Me mutum zai ce? Yace as'aluka ya Allah, ina roƙonka bila ilaha illallah ko bila ilaha illa anta, a wutar wayar ina roƙonka da cewa ba wani Ubangiji da cancanta abota man sai kai. Rabbus samawati, ay anta rabbus samawati sab'a, Kai ne ubangijin sammai bakwai, rabbul arshil azim, kai ne ubangijin al'arshi mafi girma. Wa as'aluka, ina roƙonka, bi la ilaha illa anta, cewa babu wani ubangiji da cancanta abota man sai kai ya Allah, rabbus samawati sab wa rabbul arshil karim, bambancin karim ɗayan kuma azim. Ya kawo na uku, wa as'aluka bi la ilaha illa anta rabbus samawati sab wal ardhini sab, ina roƙonka cewa ya Allah kai ne wanda ba wani ubangiji da cancanta abota man sai kai, ubangijin sammai bakwai da ƙasai bakwai, wa ma fihinna, da abin da ke cikin su, innaka ala kulli shay'in qadir, hakika Allah mai iko ne a bisa komai. Yace summa salillah hajatak, sannan mutum ya roki bukatarsa. To babu laifi mutum ya amfani da wannan addu'a ya karanta, amma ba ta hanyar ya jingina hadisin ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin bai inganta ba. Na lokaci yayi ne ko za mu ci gaba? Da shawara tun babi mai lamba 295, babu ma yuddakharu lid-da'i min al-ajri wa thawab. Babin da yake magana akan abin da wato za a ajiye wa bawa na daga lada da kuma aikin alkhairi ranar gobe kiyama. Mutum ya aiki a duniya, Allah ya aje masa ranar gobe kiyama. Allah ka aje mana alkhairi. Hadisi mai lamba 710. Qala haddathana Ishaq bin Nasr. Wannan bawan Allah an jingina shi zuwa ga kakansa. Ya halatta a jingina, a sa mutum sunan wani a jingina zuwa kakansa, a cire sunan mahaifinsa, kamar da aka yi wa Ishaq bin Nasr. Shi asalin sunansa Ishaq ibn Ibrahim ibn Nasr al-Bukhari, mutum Bukhara, Abu Ibrahim As-Sa'di, wani suka ce As-Su'di. To As-Sa'di da Su'di ya danganta ga sunan da aka sa. Saduq. Qala haddathana Hammad bin Usama, daga Hammad bin Usama, Abu Usama, Hammad bin Usama, Abu Usama al-Qurashi maulahum, mutumin Kufa, ya shahara da alkunyarsa, thiqatun thabt, rubbama dallasa, amma ta yi tadlisi. Wani lokacin da suke cewa lokacin da ya tsufa bi akhara ƙarshen rayuwarsa, ya kasance wato yana ɗauko littattafan wasu ya ba da hadisin da yake ba nasa ba, wato kana yulaqqan, sara yulaqqan, ana bashi talqini hadisan da ba nasa ba. To lokacin da ya tsufa ya samu wannan matsalar, to mutum ba zai amfani da hadisansa ba. Ya mutu a shekara 80. An Ali ibn Ali, daga Ali ibn Ali, shi ibn Najat ar-Rifa'i al-Yashkuri, Abu Isma'il al-Basri, mutum Basra, la ba'asa bihi, babu laifi a ruwayarsa. Rumi bil qadar, an jefe shi da wato aqida ta qadariyya. Ya kasance abid, mai ibada. Wasu malamai suke cewa kana yushbihu annabi sallallahu alaihi wasallam, yana yawan kama da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana da sauti mai kyau na karatun alqur'ani. Malik bin Dinar ya kasance yana kiransa da cewa zahir al-arab, wato kaman farar larabawa, mutum ne mai kyau kuma ga sauti mai kyau, sai dai la ba'sa bihi. Qala, ya ce sami'tu Abul Mutawakkil an-Naji, ya ce na ji Abu Mutawakkil an-Naji, shine Ali ibn Dawud, wa yuqalu Ibn Du'ad, shine Abu Mutawakkil an-Naji, mutumin Basra, ya shahara da alkunyarsa shine Abu Mutawakkil, baban Mutawakkil, thiqa ne, daga tabaka ta uku. Qala, ya ce qala Abu Sa'id al-Khudri, sama sallam yake faɗa daga ma'aikin, ba wani musulmi wanda zai addu'a, addu'an nan laysa bi ithmin wala bi qati'ati rahim, addu'an nan, a cikin addu'an nan babu zunubi a ciki, sannan kuma babu yanke zumunci. Wato wata ce addu'a wacce take mai zunubi. Wannan hadisi mun karanta irinsa a baya, shine mutum yayi surkulle wajen addu'a, yayi shirka wajen addu'a, to wannan akwai zunubi a ciki. Ko kuma yayi addu'a wajen farraka mutane, ya raba uba da ɗansa, ya raba ya da mahaifiyarta, ya raba miji da mata wajen addu'a, to wannan babu kyau. To duk mutumin da ya addu'a bai irin wannan ba, ba zunubi ba, bai raba zumunci ba, illa a'tahu ihda thalath, face sai Allah ya bashi ɗaya daga cikin uku. Wato wannan ana gaya mana sirrin addu'a, yadda za a bawa mutum matakai matakai guda uku.
Bi ma'ana Allah zai amsa masa. Hafiz bin Hajar yake cewa idan mutum yayi addu'a, tana iya kasancewa mutum yayi addu'a sai amsa ta zo daidai abin da ka roƙa. Allah ba ni kuɗi, ka samu kuɗi. Allah ba ni gida, ka sami gida. To wani sai mutum zai ce Allah ba ni kuɗi, sai Allah ba shi mota. Allah ba ni fili, sai Allah ba shi mata. Allah canza masa. Kamar da Ibn Jauzi yake cewa ka sani cewa anna du'a al-mu'min la yurad, addu'ar mu'mini Allah ba mai da ita baya. Saboda zai iya yin addu'a ya kasance Allah ya bashi mafi alkhairin da ya kamata ya addu'a. Wato addu'ar da kai ba ita kamata kai ba, sai Allah baka abin da ya dace ka roƙa. Abu na biyu, ko a baka yu'awwad, a canza maka da mafi alkhairi, ko kuma Allah ya baka amsar a yanzu ya biya maka buƙatarka a take, ko kuma nan gaba. Ko kuma mutum tayo ya yi addu'a mai tsanani mai zafi, sai ya kasance an bashi abin da ya fi dacewa mai alkhairi, ga abin da ya dace ka faɗa, sai Allah ya bashi mafi alkhairi. Kamar yadda na ga wani a ɗakin Allah, a ɗakin Allah yana cewa ya Allah, $5 billion. Shi $5 billion ina ya kai su? Ko naira miliyan 1, dala miliyan 1 ta fi ƙarfinsa. $5 billion yake faɗa, $5 billion yana faɗa, kuma ana ɗauka a harami. Allah zai iya bashi. To amma wani idan kuɗin ya yawa sai da yana zuwa masallaci, sai kan shi kullum yana online investment ɗinsa, kuɗin jari, hannun jari, ya sa hannun jari a Dubai, ya sa a Ingila, ya sa a America, ya kuɗin yake? Kawai ya sa kuɗinsa a banki, aka ce bankin ya ruguje, sai kasa sallah, hankali ya tashi, sai hypertension, sai sugar ya tashi, sai BP, sai asibiti. To shi ku talaka da bayi da wannan ba garas za ka shi, ba abin da ya dame shi. To yasa sai ga mutum ya addu'a Allah ya hana shi. To Allah ka ba mu alkhairi. A gurguje wannan hadisin an sallama yake cewa duk bawan da yake musulmi ya yi addu'a ba wajen sabon Allah ba, ba yanke zumunci ba, to Allah zai bashi ɗaya daga cikin uku. Imma an yu'ajjila lahu da'watu, ko ai gaggawa amsa masa addu'arsa a take. Wa imma an yudakhkharha, ko a aje masa ita lahu fil akhirah, sai ranar gobe kiyama, lokacin da mutum ya fi buƙata. Sai da mutum aka bashi a nan ma cinyewa zai, in tufafi ne ya zama buzu, in gida ne ya ruguje, in abinci ne ka ci ka kasayar, to sai me kuma? Ba abin da yake sabo. In ka sai mota yau, bayan shekara 5 ta tsufa. To amma a yau shine ka fi buƙatar wannan arzikin da alherin ranar gobe kiyama. Wa imma an yudfa anhu min as-su'i mithla, ko kuma Allah ya kare shi daga wani sharrin da zai iya taɓa shi. Ya roki Allah arziki, ya roki Allah wadata, sai kasance akwai wani sharri da yake bin sa, to sai Allah ya kautar masa da wani sharrin, ya hana shi addu'arsa. Qala ya ce idan yuksar, ya ce dan haka ne sai mu ƙara yawan wannan addu'a. Riwayat Tirmidhi, nakthir, mi da yawa sosai. Qala ya ce Allahu akthar, to Allah ne mai ƙarawa. A wata riwayar sai aka ce Allahu akbar. To wannan akthar da akbar mafi yawa tashif ne na rubutu, wanda mutanen da in suka rubutu ba sa ɗigo. Kaga akbar da akthar ɗigo ne bambanci. Yasa Allahu akbar mun su karanta shi akbar, mun su karanta akthar. Nuksir ko nukabbir, Allahu nukabbir, Allahu nukthir. To haka duk tashifi ne da wanda malaman hadisi suke faɗa. To amma da ya zo a ruwayoyi da dama wanda aka ambata. To ala kulli hal, idan mutum ya faɗi wannan addu'a, insha Allah zai samu biyan buƙata. A gurguje za mu ɗauki hadisi na ƙarshe, hadisi mai lamba 711, hadisin Ibnu Shayba, shine Abdurrahman ibn Abdul Malik ibn Shayba al-Hizami, saduqun yukhti. Qala akhbarani Ibn Abi Fudayk, shine Muhammad bin Isma'il ibn Muslim ibn Fudayk ibn Abi Fudayk ad-Dili, maulahum, mutumin Madina, Abu Isma'il saduqun. Qala haddathani Abdullah ibn Mawhib. Wannan Abdullah ibn Mawhib shine Ibn Ubaidillah At-Taymi, Wanda bawan Allah nan Ibn Abdurrahman ya rawaito daga wajen wato baffansa, shine ammuhu Ubaidillah, wani suka ce Abdullah. Shi kuma At-Taymi aidan maqbul. To wannan bawan Allah ammuhu din shine matsalar wannan hadisi, saboda maqbul ne. Hafiz bin Hajar shi ma haka ya faɗa game da shi, ya ce maqbul. An Abi Hurairah, daga Abi Hurairah sama ya sallam, Allah ya kare da a gare shi, annabi ya sallama qala, sallama ya ce ma min mu'minin, ya ce ba wani mu'mini yunsabu ko yansabu ko yansibu wajhahu ila Allah, zai fuskantar da fuskarsa ko zai kafa fuskarsa zuwa ga Allah, wato bi ma'ana ya sanya ta a cikin sujuda kenan. Sannan kuma yas'alu mas'alatan, yana roƙon Allah wata buƙata tasa, illa a'tahu iya, face sai Allah ya bashi ita. Imma ajjalaha lahu fid dunya, ko kuma Allah ya masa gaggawa ya bashi ita a duniya, wa imma dakharaha lahu fil akhirah, ko kuma Allah ya aje masa ita ranar gobe kiyama lokacin da yafi buƙatar ta. Malam ya'jal, muddin mutum bai gaggawa ba, bai kosa ba. Qalu ya rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, wa ma ajalatu, me gaggawar da zai yi? Asallam ya ce qala, ya ce yaqulu, sai mutum ya ce da'autu da'autu wala arahu yustajabu li, ya ce na roƙa na roƙa kuma ina ganin har yanzu ba amsa mun ba. To wannan shine al'ajala, ista'jala, yayi gaggawa. Ka bari ka ga me Allah zai maka, ranka ya fita, ka koma ga Allah, ga Allah bai baka ba. Idan ka roƙa shekara 2, shekara 5, shekara 10 kana yi, Allah bai baka ba, to kar ka ce Allah bai baka ba. Wannan hadisi ne mai kyau. Idan mutum ya sanya fuskarsa a ƙasa ya roƙi Allah, insha Allah Allah zai amsa masa. Allah ka amsa mana alkhairai. Halin da muke ciki Allah ka fitar da mu daga ciki. Abubuwan da suka addabe mu Allah ka mana maganin su. Abubuwan da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin su. Masu rashin lafiya Allah ka ba su lafiya. Wanda suka manta da Allah, Allah ka rara su zuwa ka tafarkin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ka shiri shugabanninmu, ka sa masa tsoron Allah tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa. Fitina Najeriya ƙasarsa ce, akwai jikokinsa da 'ya'yansa a ciki. In sun ƙulla alkhairi sun yi wa kansu, in sun cuce su ma sun cuci 'ya'yansa da jikokinsu. Allah ka mana maganin wa'inda suke so su addabe mu, suke su ɓata ƙasar nan, suke so su ɗaiɗaita mu, Allah ka ɗaiɗaita su. Wannan America ce ko ba America ba, da yankan zaginta, duk wanda ke so ɓata Najeriya Allah ka ɓata shi. In zai shirya Allah ka shirya da shi, in bai shirya Allah ka mana maganinsa. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakallahu.